Daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Bayan lafawar matsalar sace-sacen ɗaliban a makarantun sassan Najeriya, gwamnati ta yi umarnin buɗe ilahirin makarantun Unity da aka kulle cikin watan jiya. Hukumar Raya Ƙasashe ta Faransa ta sanar da rage yawan kuɗaɗen da take kashewa wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa a nahiyar Afirka. Ɗimbin manoman Turai sun gudanar da zanga-zanga a birnin Brussels don ƙalubalantar yarjejeniyar da EU ke shirin kullawa da ƙasashen kudancin Amurka. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ba da sanarwar buɗe makarantun musaya 47 wato Unity na jihohin ƙasar da ta rufe a farkon watan nan sakamakon matsalolin tsaron da aka samu a sassan ƙasar. Ma'aikatar ilimi ta Najeriya ce ta bayyana haka a wata rubutacciyar sanarwa da ta raba ga manema labarai. Faruk Muhammad Yabo ya haɗa mana rahoto.
Sanarwar wadda jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi ta ƙasa a Najeriya, Boriowo Folashade, ya rattabawa hannu ta bayyana cewar yanzu an dawo da harkokin karatu a ɗaukacin makarantun haɗin gwiwa 47 bayan ɗaukar matakan tsaro a ciki da wajen makarantun. To ko ya iyaye suka kalli wannan mataki da gwamnati ta ɗauka?
Azana Ahmad Ibrahim, Unity Malumfashi. To shine yanzu sun ce mana za a buɗe 28 ga wata, ya kasance cewar mu jarabawa daga nan zuwa Friday, ranar Monday mai zuwa kuma sai a ce da new term, that is second term kenan.
Takardar ta ce yanzu haka ɗalibai a makarantun sun koma makaranta har ma sun fara tunkarar karatu da ya rage musu na wannan wata na Disamba. Dr. Yahuza Getso, masani harkokin tsaro a Najeriya, ya ce dama tun farko rufe makarantun ganganci ne kurun gwamnati ta yi.
To, na farko dai dama ba matsalar tsaro ce ta sa aka rufe makarantu ba, matsalar ganganci ce irin na shugabanci a Najeriya da tukin tsaye. Da an yi abin da ya kamata an duba bisa ga matsalar bata kai matsalar da rashin tsaro zai sa a rufe makarantu ba. Amma na tabbatar samun jajirtaccen minista irin Janar Christopher Musa da kuma irin tsare-tsaren da ake ne ƙoƙarin zuwa da su da sauye-sauye, to za a iya kaiwa ga gaci kuma za a samu nasara irin abin da ake buƙata.
Ma'aikatar ilimi ta ƙasa Najeriya dai ta ba wa iyayen yaran tabbaci na kariya ga yaransu da kuma kula da walwalarsu, a yayin da gwamnati ta haɗa ƙarfi da rukunan jami'an tsaro domin tabbatar da samar da tsaro da kuma shine babban abin da tafi bawa fifiko.
To wasu bayanai daga jihar Borno ta yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun ce mayaƙan Boko Haram sun kai wasu hare-hare tare da sace mataimakin shugaban karamar hukumar Bida, kansiloli har guda biyu a Kamuya Buniyadi na jihar ta Borno da kuma Yobe. Rahotannin da ke zuwa daga jihar sun bayyana sunan mataimakin shugaban karamar hukumar Sa'idu, sai kuma kansiloli da suka fito daga mazaɓin Zarawuyaku da kuma Maringa, waɗanda dukkaninsu aka zaɓa a Asabar ɗin da ta gabata. A Najeriya dai hukumomi na tsare da tsaffin ministoci da dama na gwamnatin Buhari bisa zarginsu da laifukan cin hanci da rashawa. Cikin ministocin akwai na ma'aikatar kwadago wato Chris Ngige da kuma na shari'a Abubakar Malami da sauransu. Da ko me yasa gwamnatin Tinubu ke dirar mikiya kan tsaffin ministocin? Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar Transparency International, ya mana tsokaci a kai.
Mu wannan bincike da ake yi ko kuma kame-kame da ake yi wa waɗanda ake zargin cewa sun ci amanar ƙasa, sun yi sata, ba ma ganin sa kawai a zuwan siyasa, muna ganin sa ne a zuwan mutanen da suka yi laifukan da ake zargin su watakila. Saboda haka ba zai yiwu saboda gwamnatin yanzu tana binciken su komai da komai a mai da shi siyasa ba. Idan baka yi laifi ba, ba na jin za a kirkiro a ce ka yi laifi. Shi yasa kai da ni da sauran jama'a da ba a yi bincike a kansu ba, ba wanda yake da zargin cewa sun saci kuɗin al'umma ko sun yi rashin gaskiya a ƙasar nan. Saboda haka ina so 'yan Najeriya su gane cewa duk waɗanda ake binkita da laifin sun yi sata su yi haƙuri a je kotu a duba. Idan har ba su yi laifi ba, na yi imanin kotu ba za ta ɗaure su ba. In kuma sun yi laifi, ba maganar siyasa za a kalla ba.
Kalaman Auwal Musa Rafsanjani. Jirgin sojin saman Najeriya da Burkina Faso ta saka tare da jami'an da ke cikinsa bayan shiga tsakanin mahukuntan ƙasar ya ci gaba da balaguransa zuwa Portugal, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta sanar jim kaɗan bayan sakinsa a jiya Alhamis. Da matan baya da jirgin ya saukar gaggawa a Burkina Faso sakamakon tangarɗar inji. Mahukuntan na Najeriya suka bayyana cewa jami'an na kan hanyar su ne ta zuwa Portugal don aiwatar da wani aiki. Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya gabatar da taron manema labarai na farko tun baya da aka yi yunkurin kifar da gwamnatinsa.